أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم يا معاشر المسلمين. Ni Al'amin Buhari na yi tattaki daga garin Jos, Plateau State, na zo cikin jihar Kano, jiha ta masoya manzon Allah, ba don komai ba sai don taya ƙanina Adam A. Zango mai matasa muryar zuwa a tafi tare. Ina mamaki da ake cewa wai Adam A. Zango ya dawo PDP. Da ma can ɗan PDP, da ma can ɗan PDP. Kawai dai a matsayinsa na ƙanina na tura shi ne ya je ya yi shatale-tale, ya ga me suke yi, ya dawo.
Farin ciki da maraba zuwan Adam A. Zango wanda tafiya ta mai albarka. Zan yi amfani da wata kalma da Hausawa suke cewa, da haihuwar yuyuyu gwamma ɗaya gwagwara. Duk da dai cewar masana'antar fim ta rarrabu, wasu suna can, wasu suna can, amma Allah ya sani Adam A. Zango ya fiye mana su so dubu, domin mun san wace irin baiwa Allah ba Adam A. Zango a cikin jarumai. Wanda magana ko na faɗa ko ban faɗa ba, ita ce abin da Bature yake cewa utility actor. Adam A. Zango shi ya cancanci wannan suna. Sau da haka samun sa a cikin jam'iyyar PDP da Kwankwasiya da ƙasa baki ɗaya, to gaskiya ba ƙaramin nasara ba bace. Kuma Adam A. Zango ya zama wani jarumi da yake da kaifi ɗaya, AA ce, a'a a'a ce. Wannan dama kusan shine irin tsari na Kwankwasiya.
Samu wannan taro na ɗana Adamu Zango da ya koma wannan tafiya, mu ma muka ga iyayensa ne, gara mu bi shi a tafiyan nan tare da mu ga baki ɗaya. Allah ya ba da sa'a, kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya.
Muka haɗu akan abu guda ɗaya. Babu babban abin farin ciki a ce wani yaron mu ne yake da wani farin jini a gare mu, wanda har in ya sa kafa muke sa kafa. A kasancewa na ne dai ni, alhamdulillah, a kusan dai 1970 aka fara ɗora mun kamara a Kaduna. Gashi kuma har yanzu gashi muna tare da ku, ba ku wulaƙanta ni ba, ban samu reni ba, ba wani abubuwa da nake gani na ɓacin rai. To mun gode wa Allah. Wanda suka zo, Allah mai da su lafiya, Allah kai kowa gidansa lafiya. Idan aka ce muna buƙatar wani zance mai ƙarfi daga bakin shi ainihin wanda muka zo wurin shi, Adam Zango, wanda zai wa jama'a. Alhamdulillah.
Sannan mu sake ɗaure kanmu gaba ɗaya akan wannan tafiya ta PDP gaba ɗayan mu, sannan mu tabbatar da junanmu cewa tafiya ce wacce muke tsammanin za ta yi, in Allah ya yarda, za ta haifar da wani abu na ci gaba gagarumi a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. A yanzu ba da bata lokaci ba, zan kirawo a waye zai gabatar da Zahardin Sani, wanda zai gabatar da manyan bakin da muke tare da su yau a wannan bigire da muke. Zahardin Sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakikanin gaskiya, yau rana ce wanda nake cike da farin ciki a cikinta. Rana ce babbar rana a wurin mu wanda muke bin
Wanda suke tsaye da Allah samu wuri su zauna.
Malam Feros.
Duk wanda yake tsaye, da Allah ya samu wuri ya zauna. Allah, duk wanda yake tsaye ya samu wuri ya zauna. We are behind.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Da farko yi muku barka da zuwa wajen ta ɗan Zango da ya dawo wannan tafiya ta mu ta PDP. Jawabi na
Na farko, akwai ƙananan maganganu. Na biyu, rashin ganin girman juna da rashin darajar juna. Duk wanda yake a nan, kafin Allah ya kawo shi duniya, Allah ya tsara mishi abin da zai ci da zai samu da kuma abin da zai ba wanda zai tsallake rabon da wanda zai kasa ya arzikin ba, kuma wanda ya isa ya tare maka wani abin da Allah ya tsara maka. Idan har Allah zai ce akwai rabanka a hannun kafiri waɗanda ba musulmi ba sun da yake ba, kuma arzikin ka yana hannun shi, akwai musulmi da yake har ya koma ga Allah arzikin shi a hannun kafiri yake. Akwai kafirin da kuma abincin shi a hannun musulmi yake, saboda haka Allah ya tsara. So a nan, yan uwana yan fim, mun ɗauko rashin ladabi da ƙananan maganganu wanda har ya kawo level ɗin da waɗansu suke kiran mu mutanen banza ko kuma 'yan iska. Duk ɗan fim, ina so in gaya mu duk duniya ko ina nake faɗa, ɗan fim ba ɗan iska ba ne, domin a cikin akwai malamai, akwai mahaddata Alƙur'ani, akwai waɗanda ake zuwa ake ɗaukan ilimi ta rayuwa a wurin su. Akwai ɗan fim ɗin da ya wayi gari a.